Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Duniyar Nishaɗi, inda a ciki muke karanto muku ƙayatattun littattafan mu masu faɗakarwa, wa'azantarwa, kai har ma da nishaɗantarwa. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin mu mai suna Wace Ce Ita, wadda marubuciya har uwa M Jaba ta wallafa. Ni taku har kullum Aisha Abubakar Abdullahi nake cewa mu kasance da ku lafiya. A cikin shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Farhan ya je gidan su Ifatu yana ba ta haƙuri. Na san ban kyauta wa Suhailat ba ko kaɗan. Wallahi sai yanzu nake ganin irin rashin kyautawar da na mata. Idan kika yafe min, tamkar ita ce ta yafe min. Ta kasa cewa komai, ta kasa ƙwace hannun da ya riƙe mata. Ta yi ajiyar zuciya, ta karɓe hannunta ta zauna har ya ƙare surutansa bata ce komai ba. Wallahi Ifatu, ina tsananin sai Suhailat. Jita ya daɓa mata wani ƙaho a zuciyarta har sai da ya gane. Na san ba za ki yarda ba, amma gaskiya na faɗa miki. Ya gaji ya tashi ya ƙara wuta. A nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya.
Ina ma'abota amfani da data? To ga dama ta samu, domin kuwa kamfanin Barkum Data ya samar muku da hanya mafi sauƙi da za ku samu data mai ƙarko akan farashi mai rahusa.
Kuna iya sauke manhajar tamu akan Play Store ko kuma App Store. Akan manhajar tamu kuna iya siyan katin kira da katin duba jarabawa da katin biyan kuɗin wuta da dai sauransu.
Kamfanin Barkum Data ba daga nan suka tsaya ba, suna bayar da katin ATM na OPay da na Moniepoint, suna yin rijistar CAC lamba da kuma rijistar katin ɗan ƙasa da dai makamantansu.
Wani ƙarin tagomashin da kamfanin Barkun Data ya samar muku shine idan kuka gayyaci mutum ya buɗe manhajar tamu, to kai ma kana da naka tukwicin mai tsoka daga wajenmu.
Babban ofishin kamfanin Barkum Data yana nan a Bacirawa, kwanar Ungwaggo, da kuma kan titin Ɗandisha kusa da masallacin 'yan Izala.
Sai kuma reshenmu da ke cikin garin Barkum a ƙaramar hukumar Bunkure a jihar Kano, ko kuma ku tuntuɓi kamfanin Barkun Data akan waɗannan lambobin waya kamar haka: 07044446376 ko kuma 09077739009. Kamfanin Barkun Data, farin cikin ku shine namu a koda yaushe.
Ifatu 'yan mata, result ya fito, ana kiciniyar shiga jami'a. Ta sami damar shiga cikin nasara, an bata kwas ɗin da take so, kuma daidai da lokacin auren Farhana ya matso, sai shirye-shirye ake yi, ƙawayen amarya komai ita ce a gaba, ita da 'yar baka sai iya yi suke yi. An yi auren Farhana lafiya, kai amarya gidanta a Abuja. Ifatu dai kullum sai ta yi sabon saurayi, amma ko kallo ba su ishe ta ba. Karatunta kawai ta saka a gaba. Ranar Umma ta yi rashin lafiya, sun je duba ta ita da mama da maman Suhaila. Umma ke tambayar ta yaushe za ta yi aure, ko sai ta samo mini mai sai da ruwa irin na riji. Aka sha dariya, kunya ta kama ni. Ta tashi ta shiga lambu don nomo abinci na, nan na bar su suna nan. Ku biyo mu don jin abin da iyayen wannan yaran za su tattauna a kai. Suna tsaka da labari sai ga Farhan ya shigo, ya gaida surukansa, ya ma Umma yaji, ya shige ɗakin abbansa. Bayan ya fito ne maman Suhaila take cewa, "Allah sarki yaron nan, har yanzu bai nemi matar aure ba." Umma ta ce, "Ke dai bari, gashi nan ban san me yake ji da shi ba. Ni ko ga shawara, me zai hana a haɗa Farhan da Ifata aure?" Mama ta yi dariya, "Kai Hajiya Kulu, ina kika taɓa ganin rigima da rigima sun haɗu?" Duk suka sa dariya. Umma ta ce, "Lallai kam, dan Farhan da Ifatu ba sa zama guri ɗaya." Mama ta ce, "Ko da yake shi aure daban, wataƙila sai kiga sun zauna lafiya." Gaskiyar magana dukansu sun yi na'am da shawarar Hajiya Kulu. Maman Suhaila sun tsaya akan za su shawarci mazajensu. Suna zaune suna taɗi sai ga Iffatu ta fito. Ta fito daga cikin lambu da mangwaro cikin ɗankwali. Umma ta ce, "Mai hali baya barin halinsa." Duk suka saka dariya. Ta je ta wanko ta kawo musu suka fara sha. Dama ita ka'idar ta idan za ta sha mangwaro sai ta lugubi ta shi yayi laushi yayi ruwa sannan ta sha. Ta kuwa miƙe ƙafafu ta zauna, ta saka basket ɗin mangwaron a gabanta, ta fara shan mangwaron ta. Tana zaune sai ga Farhan ya shigo, ya kalle ta. Zaman da ta yi ya bashi dariya, ya tuna mai da lokacin da take karama, sai ya ji bari ya tsokane ta. Komai ta fanjama fanjama. "Wai Umma, wannan yarinya ta university take zuwa ba?" Umma ta ce, "Eh, can take. Kaga an zama yan mata ko ina fa yan mata, har yanzu bata daina shan mangwaro yana zubo mata da ruwa a hannu ba." Duk ruwan mangwaro yana bin hannunta. Ya kwashe da dariya har da buga kafa. Ya gama kule ta ya kalli Umma, "Anya kuwa za ta samu miji a haka?" Umma ta ce, "Ka saka wa 'yata ido da yawa fa, miji kam sai ta zaɓa, dan ma baka ga yanda ake layi." Dukkan su suka dara, ni ma dai Jaba na dara. Kuma masu.
Karatu sai ku dara. Ifat ta ce, "Umma, ki bar shi." Ta ɗago ta kalle shi ido cikin ido ta ce, "Mijina sai ka gan shi wayayye na gaske, ba irin wayewarka ba wanda ya gane." Habaici ta yi masa shaishi da mu masu karatu. Ya ɗan sosa kai yayi murmushin ƙarfin hali. "Mama, bari na tafin da kun hana ni mangwaron." Umma ta ce, "Sai ka ce wacce ta ɗebo ta san maka." Ya ce, "Wa ai wannan tafi dijarowa." Da zai fita ya haɗa gefen ƙafarsa ya taɗe ƙafarta, ta jefe shi da ƙwallon mangwaro. Mama ta ce, "Wai ke Ifatu, baki da kunya ko me na jifansa da ƙwallon mangwaro?" Umma ta ce, "Rabu da shi, dama shi ya fara tsokanar ta, wallahi ya tsokane ta ina kallon sa ya take ta, dan ya take ta sai ta jefe shi da ƙwallon mangwaro. Dan Allah ke Ifat, tashi ki shiga ciki." Bayan ta wuce, Umma ta kalle ta ce, "Kin gani ko haka suke kamar wani Tom and Jerry." Hajiya Kulu ta ce, "Ai aure daban yake, alƙawarin sa zama ne kawai." Hajiya Kulu na komawa gida ta samu mijinta mahaifin Swale, ta yi mai zancen, ai tuni ya amince. Abba ma da Umma ta masa magana ya amince 100%. Mama ma haka, ta yi shawara da Yaya Ali da Yaya Amin akan wannan aure, kowa ya amince, yanzu ya rage a ta bakin gogaye. Abba da Umma suka kira Farhan aka fara masa maganar, don tsananin ruɗu da tsoro sai da ya mance yana gaban iyayensa. A tafau ya ce shi fa a'a. Miye dalilinsa? Ya ce kawai matsayin Farhana yake ɗaukar ta, shi ba zai iya auren ta ba. Tun ana lallashin sa har Abba ya yanke cewa dole sai ya aure ta ko baya so. "Kana tunanin za mu aura maka macen da za ka yi kuka da ita ne? Duk cikin mu kafi mu sanin wace ce ita, ka zauna da ita tun tana yar mitsitsiya." Farhan dai kawai ya ji su ne amma san bai amince ba. Da ta ga dai da gaske ake yi mata, ai kawai sai ta fashe musu da kuka, aka buga sama da ƙasa, ta ce ba za ta auri yayan ba. Abban Suhailat ne ya ce sun riga sun yanke magana, ba canji, ba mijin yayarta ba, kowaye shi za ta aura. Ni kam Jaba abin mamaki ya bani yadda Ifatu ta yi jiyar son Farhan tun ba ta da wayo, amma yanzu ga dama ta samu ta ce ba ta so, kuma ga dukkan alamu da gaske take. Ta ɗaga ba nasara, ta ci gaba da kuka ta wuce ɗakin. Yaya Amin ne ya bi 'yar ƙanwar tasa yana lallashi, "Haba Ifatu, me ya aibin Farhan? Kina gani wallahi gai ne, gashi nitsatse, ga kamala, wallahi yanzu da wuya ki samu namiji mai kirki irinsa, baya shaye-shaye, baya neman mata." Ta ɗago kai ta kalle shi da sauri, amma sai ta kasa faɗar cewa yana neman mata. Kowa ya shaida shi, ke kanki shaida ce akan haka, saboda kin yi rayuwa da shi. Ifatu bata ce komai ba har Yaya Amin ya ƙara yayin rarrashin ta ya tashi ya tafi. Ta miƙe, "Wallahi da na auri Farhan gara na shiga duniya." Tun daga ranar kwa Ifatu ta kwama wasu mama mutunci, ta daina musu magana, ta daina cin abinci, ba ruwanta da kowa a gidan nan sai fushi. An yi sati 2 da maganar, sai ranar ta ji su Yaya da mama suna magana, ana maganar an sa aurenta. Kut sai dai wata ba ita ba. Ta miƙe tsaye ta riƙe ƙugu ta fara shawara da zuciyarta, yanzu ita Ifatu har sun isa su mata auren dole? Wallahi ba ita ba. Ta saka musu ido za su aurar da ita ne, su ba su damu da damuwarta ba. Abin ya faɗo mata kawai ta ruga. Kai, guduwa ba jarumta ba ce, duk macen da za ta gudu a auren dole to kuwa ba jaruma ba ce, so ba ta son ta gudu a ganin a ce ba ita ba jaruma ba ce. Duk wani tunani sai ta ga bai dace da ita ba. Ni dai Jaba zaune nake ina kallon ta, ina jiran mu ga abin da za ta aikata, amma ga dukkan alamu ba wani abu da ya rage mata a kwakwalwarta ba ta aika, sai ta fashe da kuka. Yadda ta tsana halin Yaya Farhan, ko sansa zai kashe ta ba za ta aure shi ba, tana mahaukacin kishinsa. Ta yi ta tuna 'yan matan Farhan ɗin da yanda yake musu, ta runtsa ido da ƙarfi ta ce no, tana kuka tana dukan madubin duk da yayyanke ta ɗin da ya a hannu. Ashe su mama suna jiyo ta ko a jikinta. Yaya Amin ne ya zo gunta da sauri ya riƙe hannun duk ya yayyanke, ya riƙe ta, ya kalle ta, ya ga yadda ta rame, tana juyowa ta faɗa jikinsa tana kuka tana cewa, "Yaya Amin, ka taimake ni, wallahi ba na son yaya, ku aura min wani, not Yaya Farhan." Ya ce, "To shikenan, ki yi haƙuri, share hawayen ki, za mu yi magana." Da ƙyar ya samu ta yi shiru, ya ɗauki first aid ya gyara mata hannu da ta yayyanke, ya ja ta da hira har sai da ta saki jiki. Ƙarshe ya ce ta zo su fita yawo. "No, ka tafi kawai yaya, ba zan je ba." Ya rarrashe ta har ta amince, suka shirya suka fita. Sun je wani park ne, suna can suna shan ice cream. Hakan ya faranta mata rai matuƙa, suna sha suna taɗi. A hankali Yaya Amin yake nuna mata illar abin da ta yi. Suna tsaka da magana tana yan kalle kalle tarab ta hango wani abu, wacce ta hango ba ƙarya budurwar Farhan ce Ramsi. Ta yi murmushi, su Ramsi ana nan yanda ake. Yaya bai santa ba, tana kallon ta har ta shiga. Ba a yi minti 10 ba kuwa ta hango Farhan. Wani ras ta ji ko shakka ba tare suke da Farhan, amma da yake shi mai wayo ne, a hankali yake Takunsa. Wai Farhan wani irin jarababban mutum ne. Ta yi tsaki. Yaya Amin ya ce, "Me kuma ya faru?" Ta kalle shi, idonta sun kaɗa sun yi ja. "Ba komai." Ya ba komai? Ta ɗago mai da ido har sun zama ƙanana, ta ce, "Babu komai, yaya." Suka ci gaba da hirarsu, amma san ba ta tare da Yaya Amin ɗin, tana can tana tunanin Fara. Kusan 30 minutes ba su fito ba, ta kasa haƙuri ta miƙe tsaye. "Ina kuma zaki je?" Ta ce, "Ina zuwa yaya, yanzu zan dawo yaya." Ta wuce da sauri ta shiga ciki. Ashe ciki gurin hotel ne. Ta fara dubawa, duk ta zagaye gurin bata gansu ba. Sai ta je gurin reception ta tambaya Farhan. Mutumin ya ce yana da baƙuwa wani ras ta ji. Ta ce, "Ai na sani, shi ya ce na zo na karɓi saƙo, yayana ne." Ya kalle ta sosai, sai ya gaya mata lambar ɗakin. Wani dum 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 ta ji a ranta. Ana mata zagaye a zuciya. Ta isa ƙofar ɗakin, ta yi jim, ta ɗan duba, sai ta buga sau uku sannan aka buɗe. Ramsi ce ta buɗe ƙofar. Ifatu ji ta yi wani kamar ta shaƙe ta ta mutu. Ramsi san bata gane Ifatu ba, ta watsa mata wata harara, ta ce, "Lafiya?" Ta daure ta ce, "Yaya Farhan ne ya ce na karɓi saƙo na kai wa Umma." Tana jin haka sai ta saki fuska. "Ok, bari na kira miki shi." Ta ƙwala mai kira, ya zo. Yana zuwa ya ganta, hankalinsa ne ya tashi, ya rasa mai zai ce mata. Ita ma hakan, wato wani tashin hankalin sai mutum ya ma rasa mai zai. Ta kalle shi ta yi murmushin ƙarfin hali, ta ce, "Sannu yaya Farhan." Kamin ya bata amsa, hawaye ne suka kwafsa mata, bata san dalilin zuwansu ba. Gaskiya hawayen nan sun kwafsa mata. Ta so ta yi cin mutunci cikin ruwan sanyi, amma ina, kuka ya kwafsa mata. Ba zai yiwu cin mutunci ana kuka ba. Da sauri ta bar gurin, tana juyawa kenan sai ga Yaya Amin ya zo neman ta. "Lafiya kike kuka?" Ta ce, "Yaya ta haɗu da wata ƙawarta ne, shine take bata labarin mutuwar mijinta." "Ayya, Allah ya ji ƙanshi. Ina take?" Ta ce, "Sun wuce." Farhan yana jin su kuma ya ji abin da ta ce, yayi tunanin za ta tuna masa asiri, amma ina, bata faɗa ba. Suka kama hanya. Iffatu san ba ta ganin gabanta, hawaye ne suke zuba a fuskarta. Ta kasa jurewa, sai wani abu take ji yana taso masa, ta rasa gane kanta. Yaya Amin yana gefe yana ta bata labari, amma ta ki bari su haɗa fuska, kuma ta ki ce masa komai har suka isa suka zauna. "Wai ke har yanzu kuka kike yi?" Ta ɗago ta kalle shi. "Wallahi yaya, ta bani tausayi ne, tana matuƙar son mijinta amma mutuwa ta raba su, sai na tuna da yaya." Ce, "Ayya, sai haƙuri, Allah ya ji kanta." Ya ɗan ƙara lallashi ta har ta yi shiru, amma zuciyarta cike da. Har suka dawo gida tunani take yi. Shi ko Farhan yana ganin sun bar gurin ya Ramsi tana tambayar lafiya, ya daka mata tsawa akan ta bace mai da gani. Ta tattara yan kayanta ta wuce, ya faɗa kogin tunani. Bai san me yasa wannan yarinya ke bala'in tasiri a rayuwarsa. Duk abin da yake yi a ɓoye yake yin sa, ba wai yana damuwa ne da kada a gan shi, amma yana jin haushi idan Iffat ta gan shi. Gashi tun tana karama ta tashi da wannan da sanin wannan halin nasa, amma har yanzu bai daina ba. Ya san yana fama da son ta, kuma tun tana karama yake jin hakan, ya ki gaskata hakan. Ya kamata fa ya daina. Kai, wannan mitsitsiyar yarinya ta ma isa ta hana shi abin da yake so, amma me yasa take yawan kama shi? Ya ja tsaki ya juya ya miƙe yana zagaye ɗaki. Can ya daki iska ya ce, "Aurenta kawai zan aminta da shi, shine zai yi maganin ta, ya huta da azabar rashin ta." Haka dai ya ƙare yan tunane-tunanensa cike da damuwa. Ifatu kuwa ana isa gida ta faɗa ɗaki ta kulle, ta fara sana'ar ta ta yanda take kishin Farhan. Ta san wata rana kishi zai sa ta aikata kisa, ko kishi ya hana ta zaman aure da shi. Ba wata hanya da take da ta wuce ta amince masa kamin bakin cikinsa ya kashe ta, ko banza za ta rage azabar rashin ganinsa da take fama da ita. Haka dai bacci ya ɗauke ta. Yaya Amin ne ya tayar da ita daga bacci, ya kawo mata pizza, ta yi murmushi. Yaya Amin ne kawai yake rarrashin ta idan tana fushi. Mama kam ko kallo bata ishe ta ba. Ta ci pizzan sosai, suna ɗan labari sama sama. Can ya sako zancen aurenta da Farhan, irin dai yana son ta amince, ya nuna mata illar fushin da iyaye akan 'ya'yansu. Jiki a sanye ta ce mishi, "Na amince yaya." Dan murna bai san lokacin da ya tashi ya yi rawa ba, ya juya, ita ma abin ya bata dariya. Ni jabu abin ya bani dariya. Yana ta saka mata albarka, ya ja jikinsa yana rawa ya gaya wa mama da yaya Ali sun ji daɗi. Ko ba komai sun yanke shawara idan ta ki amincewa za a bar auren. Magana ta kowane ɓangare ta kan kama iyaye, sai murna suke yi, suna ta shirye-shirye, amma amare sam ko a jikinsu. Ana saura kwana 2 ɗaurin aure sai ga Gwaggo da Dije da Rukayya sun zo. Ko da suka zo, Ifat tana school, don ita wannan shirye-shiryen bai hana ta.